Daga kira zuwa ga dakatarwa da kuma kiraye-kirayen ƙungiyoyi iri daban-daban. Magana ake ta siyasar Kano. A lokaci guda an samu wasu jami'an gwamnati da kiran mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ma Najeriya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da su koma jam'iyyar APC. Sai dai an samu rabuwar kawuna, inda tsagi guda na tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suka barranta kansu da komawa wancan ɓangare, yayin da tsagin gwamnatin jihar Kano suka ci gaba da kiran cewa suna kira ga gwamna tare da Rabi'u Musa Kwankwaso su koma jam'iyyar APC. Bayan wannan kiraye-kiraye, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hamisu Dungurawa, ya yi kira ga gwamnan jihar Kano da sauran jami'an gwamnati da su janye ƙudurinsu na komawa jam'iyyar APC. Bayan wannan sanarwa, an hangi 'yan mazaɓarsa sun miƙa mishi takardar dakatarwa a matsayin shi na shugaban jam'iyyar a jihar Kano, wanda wannan dambarwa ta kai ga hukunci ga shugabanci na ƙasa na jam'iyyar NNPP, ya ma dakatar tare da rushe dukkanin wani shugabanci a jihar Kano a jam'iyyar NNPP. A gefe guda, dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 44 sun yi mubaya'a tare da nuna goyon baya ga gwamnan Kano da ya koma jam'iyyar APC, yayin da 'yan majalisar dokoki na jihar Kano su ma suka nuna goyon baya ga gwamnan jihar Kano na cewa su koma jam'iyyar APC. Wasu daga cikin 'yan majalisar tarayya su ma sun nuna buƙatar cewa suna kira ga gwamnan da ya goyi bayan komawa jam'iyyar APC tare da jagoransu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai da kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a wata tattaunawa da wasu ƙungiyoyi da ya a gidansa da ke jihar Kano, ya barranta kansa da wannan sauyi, inda ya bayyana cewa babu wanda ya sanar da shi wannan mataki na yunkurin komawa jam'iyyar APC. Kawo wannan lokaci an samu rarrabuwar kawuna a ɓangare guda biyu. Tsagin gwamnatin jihar Kano suna ci gaba da kira da a koma jam'iyyar APC, yayin da tsagin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suke ci gaba da barranta kansu da komawa cikin wannan jam'iyya. A wannan makon aka bayyana cewa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai koma jam'iyyar ta APC. Sai dai an bayyana ɗage wannan komawa sakamakon wasu dalilai wanda aka danganta da cewa gwamnan zai tattauna da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC kafin komawarsa. Yayin da wasu rahotannin suka bayyana cewa zai iya tausar mai gidan nasa, wato tsohon sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin su koma jam'iyyar ta APC tare. Yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye musamman a gidan sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda magoya bayansa suke ci gaba da baranta kansu da wannan tafiya. Yayin da a gefe guda ƙungiyar nan ta hannun dasawa hannun cirewa ta sake dawowa a gidan tsohon sanatan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suka ƙudiri aniyar kawo sauyi a gwamnatin ta jihar Kano muddin idan har gwamnan na jihar Kano ya yanke shawarar komawa jam'iyyar APC. Ku bayyana man naku ra'ayoyin, ya kuke kallon wannan dambarwa za ta kaya?